Wannan masallaci na ɗaya daga cikin wuraren tarihi a ƙasar Nijar, wanda an gina shi ne shekaru 700 da suka wuce. Wannan masallaci ya kasance babban masallacin Juma'a ne na birnin Agadas, wanda wasu manyan malaman ƙasar Nijar sun danganta gina wannan masallaci ne da babban waliyin Allah da ya fito daga birnin Bagadaza mai suna Zakariya. Wannan masallaci ya kasance ana iya sallar Juma'a ne a cikinsa.
Zuwa sallar safiya, Juma'a kaɗai ake sallah a cikin shi. Kuma akwai buƙata idan ta taso, malamanmu an gada tun kakanni da
Wanda wannan masallaci ya kasance yana da ainihin ƙofofi 101. Haka zalika, hasumiyar wannan masallaci na da tsawon mita 27 da ke tattare da matakala 99.
Sannan a hankali masarautar garin na Agadas ta faɗaɗa masallacin tare da ƙawatar da shi da kayayyaki.
Al'ummar musulmai daga ƙasashen da ke da makwabtaka da wannan ƙasa ta Nijar, kamar su Nigeria, Libya, Chadi da sauransu, na kaiwa ziyara don ganin wannan masallaci da ke nan a birnin Bagadaza a ƙasar Nijar.
Kanas muka yi tattaki muka zo don mu ziyarci wannan masallaci tun daga jihar Yobe, Nguru Local Government, gari shi.
A halin yanzu wannan masallaci na fuskantar barazana daga ruwan da ke shiga cikin wannan masallaci a lokacin da ake yin ruwa, wanda hakan babbar barazana ce a wannan masallaci, wanda mutane da dama sun yi kira ga gwamnatin ƙasar Nijar da masu hannu da shuni na yadda za a shawo kan wannan matsala.
Shiga nan fita nan kwalhe nan nan ruwa sun ranan sun zo nan yanzu ga muna tsaya yanzu.
Muna fatan gwamnatin ƙasar Nijar za ta ba da gudunmuwa sosai wajen ganin an datsar da wannan matsala da masallacin nan ke fuskanta, domin wannan babbar barazana ne a gare shi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci a duniya. Fatan muna da rabon mu ma mu ziyarci wannan masallaci na birnin Agadas wanda ya shekaru 700 da ginawa. Mun gode, ka yi mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin a ci gaba da sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.